Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 12 ga watan Safar, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Agustan shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna ci gaba da jajanta ma 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon halin da suka tsinci kansu ciki na jarabawa, birni da ƙauye, sakamakon waɗannan matsaloli da ƙasarmu take nan tana tunkara na ambaliyar ruwa nan da can cikin gidaje da cikin gonaki. Taken shirin namu na yau, Cani ya wanke zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum daga dukkan zarge-zarge da ƙazafe-ƙazafe da sherace-sheracen da aka ƙulla mai domin neman halalta karan aikin da Cani ya gudanar a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. To in dai waɗanga maganganu da Cani ya kwaɗi ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 domin ya kafa hujja da su, ya nuna ma 'yan ƙasa cewa ga dalilin da yasa suka aikata cin amanar da aka ingiza shi, yanzu gashi an gaza hidda shi. To yau a iya cewa Cani ya wanke shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum tsala daga dukkan wani zargi da sherace-sherace da ƙazafe-ƙazafen da suka ƙulla ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Don haka babu wata hujja ko wani dalili na a ci gaba da yin garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran wasu ma'abuta dimokuraɗiyya. Kenan sakin su ya zama wajibi, abin da ake kira da suna cilas. In dai zargin da Cani ya yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da cewa ya tattauna da 'yan ta'adda shine dalilin da yasa ya aikata karan aikin mai da ƙasa baya, kenan sakin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi ya zama cilas gare ka ya kai Cani. Saboda bayan harin ta'addancin da aka kawo Bani, aka yi garkuwa da jami'an tsaro FDS kinmu guda shidda. Yanzu abin da ya faru shekaran jiya, da su wane ne Cani ka tattauna? In dai tattaunawar da ka yi da 'yan ta'adda na jinin ba laifi ba ne, da kuma tura émissaire da ka yi wajen AEGS abin ya birkice har aka kashe biyar daga cikinsu, aka turo guda aka ce zuwa gaya ma sako. In dai wannan abu da ka yi ba laifi ba ne, to sakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya zame maka cilas. Idan ba a manta ba, a cikin watan Yuni shekara ta 2024 nan da muke ciki, tattaunawar da ka yi da 'yan ta'adda aka sallamo wasu 'yan asalin ƙasar Chad da aka yi garkuwa da shi. Shi wannan abu da ka yi, menene ake kiran shi ya kai Cani? Kowa ya gani ga hili karara, har an gudo su cikin talabijin, ministan tsaron ƙasar su yana godiya, yana karawa, yana cewa sakamakon tattaunawar da aka yi da 'yan ta'adda ne aka sallamo su, har aka yi sabar da bakin cewa nan ma ba a ba da komi ba. Hujja ta biyu wacce a dalilin ta sakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya zame maka cilas, ita ce zargin da ka yi ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum na cewa ai ya sallama 'yan ta'adda, abin da bai yi ma jami'an tsaro FDS daɗi ba. To kai guda takwas da ka sallama cikin watan gada muke ciki, kuma kai yi alkawarin cewa za ka sako wasu 15 mayya mayya gasum gasum mafi hatsari cikin 'yan ta'adda, kuma ba shi kenan ba, har da kuɗi ka ba da miliyan 120. Bari mu tuna maka cewa gidan kasan Kwalo ka saki terrorist, sannan kuma ka saki wasu terrorist da suke nan cellule anti-terrorist, tsohon commissariat ta police secours. Kai ka yi haka ba laifi ba ne, amma kuma kana zargin zababben shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da laifin cewa ya sallama 'yan ta'adda. Kai abin da ka yi haka ma wuce makaɗi da rawa. Banda sakin 'yan ta'adda mayya mayya gasum gasum, har da financement de terrorisme kake yi. Tunda yanzu wanga abu da kake nan kana yi, Cani, wata sabon fitina ce kake son ka kunna cikin ƙasar mu ta Nijar. Na daidai kaga ka zo ka fance kalar da tsari irin na aikin soji. Babu patrouille, ba a zuwa ratissage, babu renseignement. 'Yan ta'adda sai ci gaba da mamaya suke cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu kaga kuma ka zo ka hiddo wani salo.
Kana ba su kuɗi. Kenan Cani, me kace? Saboda Allah da Annabi, wanga abu da kake nan kana yi, ai babban masifa ce kake nan kana jama wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Kowa ya gani yadda hare-haren ta'addanci suka yi kamari, a kwashe mana makamai gami da kayan aiki, kuma yanzu ka zo kana ba su kuɗi. Kenan ka ce wanga abu ya zama sabuwar sana'a zuwa gare su, su terrorist. Kai ba terrorist ba kaɗai, ƙungiyoyi daban-daban na 'yan tawaye su ma yanzu Cani baka da wani salo, baka da wata dabara, sai dai ka tura mutane shi zai su yi lallashi kuma a bada kuɗi. Yanzu kana nan kana cinikin Muhammadu Sala, ƙungiyar ta FPL, duk da ƙyan amince maka da suka yi, tilas tilas kana nan ka laƙe musu kamar kaska. A'a, kai yanzu kakane za a yi su yarda su amince su ɗage ma kafa a shafa ma fafalan lahiya? Kenan duk kuwace kuwacen gada ake yi saboda kalanzir ne. To Ubangiji Allah ya sa gasu ƙungiyoyi na 'yan tawaye ya zamana suna yin kwabai da a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, suna tunzura ka, suna hirgita ka don dai kawai ka ba su kuɗi. To kenan wagga dubara da ka hiddo, Cani, ba ta aikuwa ɗa da ido. Ka ba 'yan ta'adda kuɗi, ka ba rebel kuɗi, kuma sa'an nan ka komo kana zagin Turawa, kana cewa suke ba su kuɗi, suke ba su kayan aiki. In dai wanga shine irin naka salo, to sakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gare ka ya zama cilas. Zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kake zargin cewa tsaro ya taɓarɓare cikin hannun shi, cikin shekara 2 da wata 3 na jagorancin shi, hari 14 aka kawo, kuma mun yi asarar rayuwa ta jami'an tsaro FDS kinmu 59. Allah ya rahamshe su ya gafarta musu. To kai shekara guda sama da soji 1000 muka yi asarar rayuwarsu gami da kayan aiki. Hari 41 aka kawo. Kuma har ila yau wata magana mai warware taka hujjar da ka yi amfani da ita na cewa an kai hari Chinagodrar, an kai hari Inates, an kai hari Bosso, zamanin mulkin wane? Wace shekara ce? Duka waɗanga hare-hare da ka zo ka zana ba ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum aka aiwata su. Hari mafi hatsari wanda aka kai shine lokacin da muka yi asaran wasu gwamman jami'an tsaro FDS cikin mu, Allah rahamshe su ya gafarta musu, lokacin da aka kawo hari na farko a Poste Avancé na Bani, kuma aka ɗauki matakai. Sa'annan kuma handama da babakere da kake zance, kai tsananin ma ka halalta sata, doka ka samu hannu. A wata ranar 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 nan da muke ciki, ordonnance numéro 05 wadda ka halalta sata, babu bincike, sun ɗunɗun ma ɗunɗun ne kawai za a tahiya a gudanar da al'amura ba tare da an tantance a san nawa suka shigo, nawa suka hita. Kuma in akwai cin hanci da rashawa, Cani, wa ya kai ka cin hanci da rashawa? Saboda kai tsananin ba da cin hanci da rashawa ka har 'yan ta'adda kake ba cin hanci da rashawa, kuma kana ba rebel. Kenan a takaicen takaicewa, waɗanga dalilai sun isa hujja na a ce ba ka da dalili ko ɗai na ka ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, saboda duk abin da ka zarge shi, kai ka zo ka aikata linkin ba linkin har abin da ba a taɓa gani ba. In ka ce Bazoum zamanin jagorancin shi an ɗauki repentis waɗanda ka danganta su da suna milice, Bazoum kowa ya jiya a garin Bani Bangu ya ce bai yarda da abin da ake kira da suna milice. Tsaron ƙasa yana ga Allah da ya halicce mu, yana ga jami'an tsaro FDS kinmu. Mu yarda da Allah, mu yarda da su. Kowa ya ji da Bazoum ya kwaɗi da babban murya. Kai da ka tashi ba milice ba, a ƙabilance ma ka ɗauki naka milice. Sa'annan kuma repentis kin da ka ce kowa ya gani da ka ɗauke su. Kuma sa'annan ƙarewa da ƙarau, kai ba milice ba, 'yan ta'adda ma ka ɗauko waɗanda ba ma 'yan Nijar ba ka sa su ashe a bincika ne wajen da ake formation ta GNN. Sa'annan Cani, kai zancen wai base étrangère, sojojin ƙasashen waje. A fara kawo sojojin ƙasashen waje shekarar 2010 ne suka shigo cikin ƙasar mu ta Nijar. Ƙarƙashin mulkin wane ne? Kani da Allah da Annabi, ka gaya ma 'yan ƙasa 'yan Nijar wane ne ya kawo sojojin ƙasar Faransa da ake kira da suna Barkhane? Har ya ce wanda ba ya ƙamnar Barkhane ba ya ƙamnar Nijar, kuma sunan shi terrorist. To duk baka kalubalanci wannan ba, sai Bazoum bawan Allah wanda bai ci bai sha ba, bai ji bai gani ba, dan dai Bazoum ya ce bai yarda da handama da babakere, ya ce dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. Da kai da wanda ya saka kuka kitsa kuka kulla, yau gashi Allah ya gwado ku ga hili. Yanzu ka diba abin da ke faruwa cikin RTN. Yanzu wani bidiyo shekaran jiya da aka gwado, wai ita ce hujja da dalilin da aka gare su na ana son a yi déstabiliser Niger. Wata page ce wadda ake ce ma Sahara Reporters, ita ta wallafa ta tun a shekarar 2023. Kawai tsaba keta, tuggu da makirci da hasada, wanda yau gashi ko a so ko a kiya, ƙasar mu ta lalace. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana.
Sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.